Me? Kun sani mana. Ba na yafiya, ba na mantuwa ko? In kai sai na rama. In kai sai na rama. To me kai kenan? In Allah bai yafiya, kai ya zaka kai zaka kai? In ba a yafiya, kai za kawo yanzu? Eh? In ba a yafiya, za ka kawo yanzu lokacin ne kai? Har da kake wannan magana? Wai mace, wai hatta mace ka ji ta wannan magana. Hatta mace ka ji ta wai ba ta yafiya. Wani abu ne, wani abin gabas ne, wani abin alfahari ne ba kya yafiya ko ba ka yafiya. Ai mutumin kirki, natsatsen mutum, ingantaccen mutum, mai mutunci, mai daraja shine mai yafiya. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza, sai shi me? Wal 'afina 'anil nasi. A cikin abin da Allah ya ce yake cewa al'ummar da Allah ya tattala musu aljanna, faɗin aljanna ɗaya ta yi sama da ƙasa, a cikinsa akwai mai yawan yafiya. Mai yafiya. Kaga mara yafiya ko ba aljanna ba tashi bace. To kaga in kace baka yafiya, to sai ka koma ka nemi aljannar ka ba ta Allah ba. Yafiya na daga cikin abin da Allah ke kallon mutum ma ya bashi aljanna. Wal afina anin nas. Sannan yafiya na daga cikin abin da Allah ke ɗaga darajar mutum da shi. Daga kowa na son ka dan ka iya yafiya, amma na ce muku banda ɗaukan ƙasƙanci. Kuna ganewa? Banda ɗaukan ƙasƙanci. A gane tsakanin yafiya da kuma ɗaukan ƙasƙanci. Musulunci bai duka ɗauki ƙasƙanci ba, amma ya da ka zama mai yafiya. Allah ka sa mu gane.